Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Jama'a, gaskiya ta yi halinta, alhamdulillah, gaskiya ta yi halinta kuma za ta ci gaba da bayyana insha Allahu. Babban malamin izalan nan wato da aka sani da suna Sheikh Alƙali Abubakar Zaria ya fito ya kunyata wasu daga cikin matasan malaman izala, har ma da manyansu waɗanda suke cewa abubuwan da su ɗan anti suke yi ɗin nan, ‘yan haƙiƙa su ɗan anti suke yi ɗin nan, haka Shehu Ibrahim ya koyar, haka yake a littattafansa, kuma hatta ma duk manya-manyan malaman ɗariƙa har sun san haka ne, ɓoyewa suke. Insha Allahu yanzu za mu kawo muku bidiyon shi wannan malami da ya kunyata wa'annan malamai da suke danganta maganganun ɗan anti, maganganun ‘yan haƙiƙa irin su ɗan anti da Shehu Ibrahim da ‘yan ɗariƙa, inda za ku ji yacce wannan malamin ya fito ya bayyana gaskiya, inda ya bayyana cewa lallai ya ga bidiyon Sayyada Fatiha Cota, wato jikar Shehu Ibrahim, inda take baranta Shehu Ibrahim da 'ya'yan Shehu Ibrahim gaba ɗaya da irin abubuwan da su ɗan anti suke yi na keta shari'a da aikata ɓarna da sunan cewa wai su 'yan ɗariƙa ne. Wannan shehin malami ya fito ya bayyana wa duniya cewa lallai ashe Shehu Ibrahim bai koyar da wannan ba, tunda ga jinin Shehu Ibrahim sun fito suna baranta kansu da wannan abu. Ya tabbatar da cewa lallai ya kamata a yi wa Shehu Ibrahim da 'yan ɗariƙar Tijjaniya adalci, lallai ba su koyar da wannan abun ba. Amma in Allah ya yarda yanzu dai kada mu cika ku da surutu, bara mu haɗa ku da wannan bidiyo wannan shehin malami a ji maganganun da yake faɗe. Daga baya kuma za mu ƙara sa ainihin maganar Sayyada Fatiha Cota ɗin kaɗan daga ciki, a ji abin da ta faɗa, sai mu ƙara da ɗan yin taliƙin da za mu yi. A yi sauraro lafiya.
Sayyada Fatiya ƴar Shehu Ibrahim Inyass ce, ƴarsa ta cikinsa. Ina tunanin ba ni kaɗai na ga bidiyon ta ba. Tana zaune take mamakin wasu daga cikin yan haƙiƙa. Ta ce wai sai kaga mutum ya tara gashi yayi dada a kansa, a kira sallah, a tada iqama, yana zaune, wai idan ka ce mishi sallah ba ya ce wai shehu ya ɗauke mishi. Ta ce wani shehun, wani shehun? Wannan shine adalci. Ta ce ana azumi, kai kana ɗiba abinci, shehu ya ɗauke maka. Ta ce ka saci kayan mutane, ka ce kuna tare da shehu. Ta ce wallahi ba shehunsu ba. Wannan fa ƴar Shehu Ibrahim Inyass ce ta cikinsa. To ƴan uwa al'ummar musulmi, wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tsara'ika qidada. Kowane ɓangare ana samun mutanen kirki, kowane ɓangare ana iya samun mutanen banza. To amma ina kira ga ƴan uwana almajirai da iyayenmu malamai, wallahi wannan kujerar ta Annabi Muhammad, duk wanda ya amfani da ita dan biyan bukatarsa ko cikar burinsa ko faranta ma waɗanda yake so ya faranta wa rai ko bakanta ma waɗanda yake so ya bakanta wa rai, ba akan saƙon Allah da na manzon Allah ba, ya ci amana. Kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'izukum bi inna Allaha kana sami'an basira. Lalle Allah madalla da abin da Allah yake muku wazi da shi, Allah ya kasance mai ji mai gani.
Kai baka wazifa, baka zikirin juma'a, baka lazimin sahi, baka lazimin yamma, su ne kuma tarikan nan. Zamanto ka samu tasba babba ka sa wuyanka, ka samu babban foton shehu ka sa wuyanka, ka je ka sa gasinka ya dinga yawa yawa kuma ya yi Bibiri bibiri. Kuma ya yi Dauda, kuma ka zo kana zaune a kan cewa ku ne Shehu, ku kuka san Shehu. Duk wanda yake da girma ba ka gani girman su, kana nuna kuma kai Shehu ne, kai kaza. To masu girman nan suna gani kaman Shehu ne ya sa ku akan wannan hanya. Ba Shehu ne ba. Shehu bai gani bai ji ba. Bayansa ne kuka kawo masa wannan kwashe-kwashe.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, an ji yacca wannan shehin malami Sheikh Alƙali Abubakar Zaria ya fito ya bayyana gaskiya, ya kunyata irin su Alkanawi, irin su Mai Gemu a Maƙogwaro, irin su Malam Lawan Triumph, irin su Kabiru Gombe da suke duk da suke cewa ai abin da 'yan haƙiƙan nan suke yi, ai haka ɗariƙa take, haka Shehu Ibrahim ya koyar, kaza kaza kaza. To gashi ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Izala ya fito ya kunyata su, ya nuna cewa gaskiya ba haka Shehu Ibrahim ya koyar ba, kawai dai ƙarya ake wa 'yan ɗariƙa, ake danganta su da su 'yan haƙiƙa da sauransu. Gaskiya ta bayyana. Yanzu irin wa'annan malamai inda a ce irinsu ake samu a cikin Izala, to idan Allah dan Annabi ina za a ba dole a zauna lafiya ba. Duk abin da 'yan ɗariƙa, matasan malaman ɗariƙa da manyansu suke yi na raddi ga 'yan Izala, duk ba komai ba ne ba, martani ne. Irin wannan abubuwan da su 'yan haƙiƙan nan suke ake danganta su da shi, shi yasa su ma suke mai da martani, suke raddi. To amma da ba sa dan ba a danganta 'yan ɗariƙa da wa'annan abubuwan, a ce ai haka suke, su suka koyar, dan Allah ta ina ma za a ji kansu? 'Yan ɗariƙa sai dai su je su riƙe carbinsu, su ta istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah ɗinsu da suke yi, hailala ɗinsu da suke yi, ba za a ji kansu ba. To idan ba a fito su irin su Alkanawi, irin su Lawan Triumph da su Mai Gemu a maƙogwaro da ire-irensu za su fito suna gaya mutane cewa ai kafirci Tijjaniya ta koyar da sauransu. Idan ba su fito sun mai da martani sun nuna ƙarya ba ne ba, ainihin abin da suke tuhuma 'yan ɗariƙa da shi a cikin gidansu su ma yake. Sun ɗauko littattafan su Sheikh Ibn Taymiyyah, su Ibn Abdulhadi sun karanta ba, sun karanta mutane da sauransu, sun kuma biyu wa mutane fassara abin da suka karanto daga cikin littafin Shehu Ibrahim ga abin da yake nufi ba. Wasu mutanen da yawa za su tafi da ci akan cewa ai hakan ne, hakan take, tunda sun yi shiru sun ƙi fitowa su faɗa mutane ya abin yake. To wannan shine dalilin da isa ga malaman ɗariƙa da yawansu, musamman matasa, suna mayar da martani, kamar yacce za a ji irin su Sheikh Abul Fatai Sani Attijani suna yi, irin su Sheikh Nasir Ado Musa, irin su Sheikh Mujtaba Mai Barota, da irin su Sheikh Junaidu, su Sayyidi Abubakar Sayyidi, irin su Sheikh Abbas Sadauki, da sai sauran manya-manyan malamai irin su Sheikh Dr. Shatima Almiskin, duk za a ji suna wannan raddi saboda mutane su gane ga inda ta gaskiya take. Wannan malami Allah ya saka masa da alheri, Allah ya yawaita wa al'ummar musulmi irin su masu fitowa su faɗi gaskiya duk dacinta. Da an a ce duk mutane irin haka suke, da an zauna lafiya. A ci gaba da kasancewa a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi titi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.